Duk irin ƙarancin tattalin arzikinka, za ka samu abin da kake so a cikin wannan hotunan bidiyoyi da za ku kalla. Eh, ɗan uwana, sutura ita ce mutum. Duk yanda aka fika wata wadata ta rayuwa, to ka yi ƙoƙarin ganin cewa ba a fika ɗan kamanta sawa sutura ba. Domin sutura ita ke jawo wa ɗan adam ƙima da mutunci cikin al'umma. Musamman irin al'adunmu na gida, wa ma'ana irin suturunmu na gida. Domin kar ka zo kai ta fama da suturar Turawa kuma kana ɗan yankin Afirka ta Yamma, ka rinƙa ɗauka cewa kai wayayye ne. A'a, babban wayayye shine wanda yake damuwa da al'adunsa da kuma shiga irin tamu ta gida. Kamar yadda kuke kallon wannan manyan yaduka, manya da ƙananu za mu iya cewa, sannan da ayyuka manya da ƙananu, duk akwai farashin da duk yanda kake za ka iya samun farashi. Kai dai kawai ka tuntuɓi wannan lamba da kake kallo, 95 59 72 02, za ka iya samun duk irin abin da kake buƙata a cikin wannan yaduka. Sannan waɗannan yaduka da kuke kallo, kar mutum ya ce a'a, ɗinki ne ake saidawa kamul. In na je na saye shi, in na je wajen ragewa duk zai bada matsala, zai mana ba yanda nake so ba, kaza kaza. A'a, ba ɗinkakke ba ne gaba ɗaya. A'a, an dai auna shi ne, an yi awo mafi girma daga cikin manyan mutanen da ake tunanin kafin a samu mutumin da zai kai sa girma sai an yi bincike. To irin wannan awon ne ake ma kayan. Idan aka yi shi sai a zo a yi masa aiki na musamman, sannan a ɗinɗinke inda ake tunanin ya kamata. To duk lokacin da kai kuma kai ra'ayi ka siya, kai kuma za ka samu telan da ka yarda da shi, sai a je sai ya je ya ida haɗe maka faɗin rigarka daidai girmanka, ya ida haɗe maka girman wandonka da tsawon shi daidai yanayin girmanka, saboda ba a yi layi ba, ba a haɗe ba, kawai dai an yanka ne, an masa aiki, an haɗa komai da komai. Kawai kai dai da ka siya, telan ka zai ida haɗe ma ba tare da ya ci kuɗinka a haka nan ba kawai. Kamar yadda za a ce ana iya farke riga ne a haɗa ta, to haka ne ake ma kayan. Waɗannan kuma yaduka ne ga waɗanda ba sa buƙatar kaya masu aiki sosai. Su kuma waɗannan yaduka ne waɗanda suke tun daga manyan mutane har izuwa ƙananu. Kuma duk abin da kuka gani nan akwai na sama-sama, akwai na ƙasa-ƙasa. Haka a girman yaduka akwai na sama-sama, akwai na ƙasa-ƙasa. Haka a farashi na sama-sama da na ƙasa-ƙasa. Kai dai duk yanda kake za ka iya samun daidai da kai. Duk yanda kake za ka iya samun daidai da kai. Wannan kuma da kuke kallo take shirin bayyana a yanzu haka ita ce jallabiya a alkyabba kenan. Kaya irin waɗanda ake masa aiki irin shigen kaya na sarakuna. Kuma waɗannan su a kammale suke, ba wai a rarrabe suke ba, su waɗannan a ɗinke suke tun daga na manya har izuwa na yara. Ku dai kawai ku tuntuɓi lamba, za ku samu ƙarin haske da ƙarin bayani akan wannan. Wannan kuma jallabiyoyi ne su ma na alfarma masu gwanin kyau da ban sha'awa na 'yan ƙwalisan matasa. Kenan matasanmu na Nijar, ku tuntuɓi lamba a duk inda kuke faɗin Nijar, da manya da yara ƙananu, tun daga ɗan shekara 10 har izuwa 100 ma, in dai akwai ya tuntuɓe mu zai samu farashi daidai da yanda zai iya saya, zai samu irin kayan da suke daidai da shi. Kowane irin kaya kuke buƙata, ku dai ku tuntuɓi wannan lambar, bi iznillah za ku samu biyan buƙata a duk inda kuke faɗin Nijar, kayan ku zai isar muku. Idan kuma a nan kuke birnin Yamai, insha Allahu za a iya kai muku kaya a duk inda kuke. Duk wanda yake kallon wannan bidiyo ya ɗauki abin da duk yake so, ya yi capture, ma'ana ya yi capturen hoto ya turo, ya ce wannan yake da buƙata, a yi ciniki da shi, a tura masa kaya, ya turo kuɗi insha Allahu. Wannan da kuke kallo kuma su ne robe, rigunan mata kenan 'yan ƙwalisa. Ga masu 'yan mata ko kuma ga 'yan matan da suka yi karo da wannan bidiyo, su ma za su iya ɗaukar wannan lamba da kuke kallo dai ga ta nan insha Allahu. Za ku tuntuɓi mai wannan kayayyaki duk ya yi muku bayanin yadda abubuwa suke, ya kuma tura muku kaya a duk inda kuke faɗin Nijar. In kuma a nan birnin Yamai kuke kuma, duk nesa ta zo kusa, za a iya tarar da ku a inda kuke. Waɗannan kuma yaduka ne na mata waɗanda ake sayar da su, su kuma tare da waya suke. Duk wanda ya sai yadi za a haɗa mashi da waya mai layi biyu, dai sim kenan. Duk wanda ya sai waya wannan yadin za a haɗa mashi kenan. Su kuma waɗannan yaduka suna yin duk wani abin da mace take so ta yi da su, sai dai kawai hijabi ne ba a yi da su. Ma'ana sari ne. Sari ga mata 'yan ƙwalisa masu son shiga Indiyawa ko masu son shiga irin ta bari-bari haka ko ta Larabawa ma dai, to waɗannan yaduka irin naku ne insha Allahu. Kenan ku dai kawai ku tuntuɓi lamba. Sutura ita ce mutum. Duk yanda kake ganin ka kai ka cika ka batse, matuƙar ba ka da suturar ƙwarai, to gaskiya shiga al'umma kana cikin ƙaya. 'Yan uwana masu son al'adunmu na gida, masu son shigar mu ta gida, sai ku garzaya ku tuntuɓi wannan lamba domin ku samu ƙarin haske da ƙarin bayani kuma cikin farashi mai rahusa. Sannan yaduka ne manya da ƙananu, shaddodi, duk abin da mutum ke buƙata zai.